An wayi gari da sabon al'amari a ƙasar Nijar. A jamhuriyar Nijar, rahotanni na cewa dakarun ƙasar da dama ne suka rasa rayukansu ta dalilin wani hari da wasu mutane da ba san ko su wane ne ba suka kai musu. Maharan sun afkawa rundunar Garde Nationale da ke Boki a yankin Dagol da ke jihar Tillaberi. Sai dai wata sanarwa da sojojin ƙasar suka fitar na cewa sojojin Faransa ne suka kai harin, inda suka kuɓutar da wasu da suka kira 'yan ta'adda guda 16 tare da kashe mata sojojin da yanzu haka ba a san adadinsu ba. Majalisar sojojin mulkin ƙasar ta sanar da 'yan ƙasa da na ƙetare cewa wasu lamura marasa daɗi masu kuma muni na gaske na kan hanyar faruwa ne a Nijar ta dalilin halayyar sojojin Faransa da waɗanda suka haɗa da baki da su bayan sun kai hari kan sojojin. Waɗannan jagororin 'yan ta'adda da aka saki su 16 an yi nasarar kama su ne yayin wasu hare-hare guda uku, in ji sanarwa, kamar yadda BBC Hausa ta rawaito, a ƙoƙarinsu na aiwatar da aniyarsu ta hargitsa Nijar. Bayan haka kuma, Majalisar Malaman Addinin Musulunci a Najeriya ta gana da Shugaba Bola Tinubu a yammacin Laraba, inda suka shaida masa rashin goyon bayansu wajen amfani da ƙarfin soja kan rikicin siyasar jamhuriyar Nijar. Sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, Farfesa Khalid Abubakar, ya bayyana cewa sun nemi shugaban ya ci gaba da lalubo hanyoyin sasanci tsakaninsa da Nijar ɗin a lamarin ta hanyar diflomasiya maimakon ƙarfin soja. Mun faɗa masa cewa ɗaukar matakin soja ba zai warware komai ba, kuma mun faɗa cewa ba mu goyon bayan hakan, kamar yadda ya faɗa wa manema labarai bayan ganawarsu. Najeriya da Nijar kamar dan Juma ne da ɗan Jummai, 'yan uwa ne muke, addinin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, dole a bi a hankali domin samun zaman lafiya. Wata tawagar ta malaman na ci gaba da tattaunawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zuwa yanzu.
Yasa kaga yanzu da kadiyar Nijar ta taso, da kadiyar Nijar ta taso, su waye masu hankalin al'umma? Malamai. Su suka dinga hawa mumbari suna gaya Bola Ahmed Tinubu, me zaka kar ka sake, an yi Boko Haram, an yi kidnapping, yanzu a jo ila dama Najeriya ake hari baka sani ba, ana dirawa Nijar, kai ka je ka kai mata ɗauki, America ta ce ta bata da kai, Ingila ta ce ta bata da kai, masu yi ma daɗin baki su munafunce ka. Ku gyara fitilun mana. Masu yi ma daɗin baki su munafunce ka, sai su zagayo su yi maka me? Sai a zo yanzu a lunkume ragowar da ake so a gama. Yanzu idan za a lunkume Nijar, ta kudu za a fara ko ta arewacin Najeriya? Kaga topic ɗin ko? Ta ina za a fara? Ta arewa za a fara. Sai a shigo mana a hankali, a hankali, a hankali. Dama kaga an kurmushe mu a kwanakin baya, a ɗaya kwanakin bayan a mulkin Goodluck an matse mu, a na Buhari an raɗe mu, yanzu kuma a na Tinubu sai a biyo ta Nijar, sai a dawo nan. Ci biyu, a kashe musulmin Nijar, a kashe na Najeriya, Najeriya ɓangaren arewa. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ni ko shakka ba na yi, da an yi wannan abin sai Najeriya ta yi da na sani, sai ta yi nadama. In ka ɗauke Maka da Madina, ba inda nake so kamar Najeriya, ba inda nake so a Najeriya kamar arewa. A duk makwatan kuma da Najeriya take da su, wallahi al'azim babu ƙasar da nake so kamar Nijar. Da haka ɗan yatsan musulmin Nijar in aka taɓa daidai yake da an taɓa mu. Da haka wannan nasiha ce. Shi sojan da yake cin alwashi a ba shi dama, ni ai akwai munafunci ma jama'a. Soja me yasa je so ya rushe soja? Eh, ba su da alliance ne? Ba su da kwamiti? Ba su da wasu abubuwa da suke sharing? Ai duk duniya mai kaki yana cin alfarma a wajen ɗan uwansa ne. Haka akwai target, akwai target. Da haka ba za mu yadda da wannan ba har abada. Duk ɗan siyasan da muke so ko muka zaɓa, to muna so ya kare mana addini, ya kare mana jini, ya kare mana mutunci, ya kare mana hankulanmu. Dukiya kam a Najeriya wannan sai abin da mutum ya gani, sai yanda aka yi da ita. Amma sam sam ba ma goyon bayan mutum ko ɗaya.
Akan rashin gaskiya cewa a zo a je a yaƙi 'yan Nijar. Mu mai ruwan mu ma, mu a Najeriya ba a yi juyin mulki ba? Buhari bai yi wa Shagari ba? Wane bai yi wa wane ba? Me aka yi? Yanzu duk ba ta wuce ba? Su ma Najeriya, Nijar, Allah ne ya kawo lokacin farfaɗowar su, su yi rigima su kwaci 'yancinsu da kansu, su je su yi a junansu. Allah ba mai gaskiya sa'a. Ko ba shi kenan ba? Duk mai gaskiya Allah ba shi sa'a. Wannan addu'ar ita za mu yi ta musu. Allah ya tabbatar musu da alkhairi, Allah kuma ya 'yanto su, Allah ya kwato su. Ba duka abin da ka kyamata ba ne yake zama sharri, kuma ba duka abin da kake so ba ne yake zama alheri. Allah shirya mu gaba ɗaya. Amma mu ba ma tare da wannan rigimar. Najeriya ba ruwanmu. Najeriya an fara magana cewa Tinubun ya janye, ya ce ba ruwanmu. To in yayi haka yayi kyan kai, Allah ya saka masa da alkhairi. In yayi haka yayi kyan kai, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya kamata malamai ka yi tunani, wannan shawarar ita muka ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake. Kaga malamai fa suna kwanza duk abubuwan nan da malamai suke akan mambari, shi ba ake cewa SA. Duk malaman nan kamata yayi a ɗauke su a mazaunin masu bawa gwamnati shawara. In abubuwa irin wannan sun faso, sun taso, kafin shugaba, ba ku da karatu, shine matsalar shugabannin Najeriya. Kafin shugaba yayi wani abu, ya tuntuɓi wa'annan malaman, a kira masa su. Kuna da kuɗi, kowanne a tura jirgi ya ɗauko shi, ko su haɗu jirage su ɗauko su, su kawo su fadarka. Ku buɗe kwamiti ko ministry ko environment wanda kawai tattauna da malamai za a yi irin wannan abubuwan su taso. Ku kimanta tunanin malamai, ba ƙananan mutane ba ne, suna da hangen nesa, suna da prophecy. Ku ce me tunaninku ga matsalar Nijar da Najeriya? Wani a nan gurin kawai in ya miƙe, kana ganin sa daga shi sai yar jallabiya, a kwakwalwarsa sai ya gaya ma tarihin shekara 100. Ranka ya daɗe, lokaci kaza da aka yi kaza kaza ne, kaza da aka yi kaza ne. Tarihin shi yake maimaita kansa. A malaman nan da za a kawo, akwai mai tarihin tun daga shekara 1444 yana kwakwalwarsa, zai kawo maka shi da ka. Ya karanta Bidaya wa Nihaya, ya karanta Siyaru Alamun Nubala, ya karanta Tarihu Dimashq, ya karanta Tarihul Islam, ya karanta duk littattafan nan na tarihi. Akwai wanda gaba ɗaya ya karanta su, kuma in ka tambaye shi sai ya maka istihdarin abin da ya faru a kowane ƙarni, a kowace shekara, na abin da ya faru na hadis. Wallahi sai ya baka labari, ya ce kaza ya taɓa faruwa amma mutane kaza suka yi, kaza ya taɓa faruwa amma mutane kaza suka yi. Kuma ka haɗa da furofososhi 'yan boko, laccarorin nan na Zaria da na nan BUK da na nan ina ne, ka nemo waɗanda suke professors ne na tarihi. Idan irin wannan abin ya zo, su ma a tuntuɓe su, me ya ra'ayinku a kansu, me ya illarsa, me ya faru akan wannan?
Wannan shine ra'ayin mafi yawancin malaman Najeriya, tun daga manyan malaman Izala har zuwa manyan malaman ɗariƙa, kan rashin amincewa da kai hari zuwa ga ƙasar Nijar bisa wannan juyin mulki da ya wakana. Ana nan dai ana ta ɗauki ba daɗi kan wannan lamari, har yanzu dai ba a kai matsaya ba, a inda Nijar ta cirje da kuma tsaya kai da fata kan cewa za ta ci gaba da tafiyar da mulkinta a tsarin mulkin soja. A inda ƙungiyar ECOWAS, wanda shugabanta shine Bola Ahmed Tinubu, a inda yake ganin cewa samsam sai an mayarwa Bazoum da mulkinsa. Wani babban malami daga cikin malaman Nijar ya ba da shawari zuwa ga shugaba Bazoum, a inda yake ganin bai dace ya bari a zubar da jini ba, kamata ya saka hannu ya nuna cewa ya karɓa, ma'ana ya sauka daga kan mulkin. Wannan shine zai ɗauke idanuwan makiya, wato ƙasar Nijar, da kuma shiri da ake na afkawa ƙasar Nijar ɗin da yaƙi, ganin cewa rashin sa hannun nasa shi ke ganin suke ganin cewa ko shakka babu sai an mayarwa wato shi Bazoum ɗin da mulkin da aka ƙwace a hannun nasa. Wannan shine ake ta kai ruwa rana a kai, a inda wasu suke ganin cewa to ai ba wani abu ba ne idan su ma sojojin sun karɓi mulki, domin suna da shirin ko kuma suna da shirin aiwatar da irin ra'ayin da shi Bazoum ɗin yake so ya aiwatar ta yanke alaƙa da ƙasar Faransa. A inda suke ganin cewa kawai dai hanyar dai da yake tunanin aiwatarwan shine ta hanyar demokuraɗiyya, su kuma suke ganin cewa za su riga shi aiwatarwa ta hanyar mulkin soja. Wannan yasa da dama mutane ke zargin cewa da ma hannun shi aka yi wannan juyin mulkin, domin kuwa ga abin da yake fata na yanke alaƙa da ƙasar Faransa, su ma ɗin da suka karɓi mulkin wannan shine burin nasu. Wannan shine cece kucen da ake ta yi bisa harin da ƙasar Faransa ta kai a yau, wanda ake zargin ƙasar Faransa ta yi.
Wanda ake ta cece kuce akai, wanda dai babu tabbacin kan abin da ya faru. Sai dai a ci gaba da yin addu'a domin ganin an samu zaman lafiya, ya kuma kawo wato ainihin aminci, ya kuma kawo da kai idan makiya akan wannan ƙasa da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya.